Hikimar sarauta shine mutum ya zama mai daraja da kima a idan al'ummarsa bisa adalci. Basarake shine al'umma ta yarda cewa a koda yaushe yana kusanci da su, kuma ke ƙoƙarin ya ƙwato musu haƙƙinsu a koda yaushe.
Idan fa sarauta kike ji da shi, sarautarsu ta fi tamu. In mulki kike ji da shi, sun fi mu.
Ɗauke shi, to ku tafi da shi, ku je ku ɗaure shi a turken dawaki. Sai ya yi shekara. Kada ku ba shi wani abinci face dusa.
Gimbiya Sailuba.
Tun lokacin da ya fara bibiya ta, na so in kashe shi. To amma sai na yanke shawara in kawo maka shi ka gan shi.
Ba gaisuwa ta kawo ni gurinka ba. Abin da ke tafi da ni magana ce ta ɗana. A wani hali yake ciki? Na ba ku daga nan zuwa almuru magariba. Ya zama lalle kun sako mana yaron. In ba haka ba.
Mahaifina ya shiga tashin hankali. Mugun tashin hankali.
Ah, zan so hakan ƙwarai da gaske. Saboda idan muna tafiya tare da ke, wannan kyan naki zai rinka haska ni. Wal, wal, wal.
Ai mutum shi ke kafa tarihi. Ina so ki bani dama domin na kafa nawa tarihi.
Ta yaya zan kafa tarihi?
Ta hanyar mallakar soyayyarki.
Wannan ma wata sabuwar ƙarya ce?
Allah sarki. Sai dai idan zuciyarki ce take faɗa miki haka. Dan na tabbatar ina da yaƙinin in muka yi aure za mu zauna lafiya.
Tun a lokacin na riga na yi kansilin ɗinka a cikin rayuwata.
Gimbiya Sailuba.
Kyan hali ya bani cikin duniya, gimbiya nake kuma ban fariya. Wanda za ya so ka dan Allah shi ne masoyin zuciya.
Gimbiya Sailuba.
Ba zai yiwu a ce ni ina nan as commissioner of police a ce 'yar sarki guda a wannan jihar an yi kidnapping ɗinta. Kai ma ka san ba zama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makira, makira. Makira. Hasken ƙwayar idaniya ya samu rauni, tabbatar kunci a zuciya fuska ta yi nuni. Makira hali na gaibu ne, ido baya gani. Ta tawa wani gaba bai kyau, Allah masani. Ko me hannun ka rage, Allah na gani.
Daina makirci da ninanci cikin zamani. Makira, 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 makira. Makira.
Amma dai duk abin da kika ga ba daidai ba ne, gara ki sauri ki gyara.
Eh.
Wajen neman kowa ce ce ni. Na tabbata idan kin san tarihin mijinki Manir, to dole kin san tarihin Manir yayana ne, ni ƙanwar Manir ce.
Amma ke kuwa wani irin ƙiyayyar gaba ce haka mai tsanani tsakaninki da ɗan uwanki?
Kina nufin ki ce min Manir bai taɓa faɗa miki wani mummunan abu a kaina ba?
Wani mutum ne mai zurfin ciki. Yana da wahalar gaske ki same shi mai tsawaita maganganu akan wani abu.
Na tabbata da Manir ya faɗa miki abu a kaina. Wallahi ba za ki min irin wannan tarban ba. Maryam, ina buƙatar horo. Horo mafi girma a rayuwa. Horon zunubin da na ko da zan samu sassauci wajen haɗuwa da Ubangiji na.
Salamu alaikum.
Salamu. Da na ga ka dawo haka da wurwuri. Lafiya dai?
Wallahi kuma kin san yanayin aikin da damuna sai a hankali. Kuma mun yi magana ne da Firdausi. Ta gaya mu akwai wani kawunsu da ya zo daga ƙauye yana son gani na.
A'a. Ka ce maganar dai ta manya ce. Ba shakka. To Allah ya sa mu ji alheri.
Amin amin. Ina kuma ita Muhibba na ga kina aiki ke da kanki?
Har yanzu bata dawo ba.
Ina ta je?
Kamar kullum. Ta fita neman aiki mana.
Amma dai gaskiya Umma, ya kamata ki wani abu akan wannan yawace yawacen nata. Idan aikin nan mai samuwa ne, ya kamata mu ga alama tun yanzu.
To, wannan kai ma ka sani ba sanya wace yawacen ta nake yi ba. In ban da dai fita neman aikin nan ma ya zama dole, Manir. Wajen ka fa muke sauraron duk wani taimakawa da gudunmawa. To, ko ka san ma yanzu ma fa mai gidan nan ya zo ya ce in babu kuɗin haya sai an tashi? Ya kamata ita ma ɗin ta samu aikin, kaga shikenan, mai yiwuwa sai a samu tallafi ko?
Ya dai kamata dai a mai da hankali akan wannan al'amari. Saboda kada mu je garin neman rufin asiri wani asirin kuma ya buɗu. Akwai hatsari mai girma a gurin yawace yawace ga ya mace.
Allah ya rufa asiri.
Amin. Amin. Ni bari in samu in watsa ruwa kafin lokacin.
To. Alaikum salam. Alamun fuskarki ya nuna yau ma dai ba a dace ba. Ko?
Allah ban samu aikin ba. Tun daga kasuwar gwari nake tafiya har zuwa gida, tafiya minti 40.
Kafa? Allah ya yi, Allah ya tabbo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ki samu damuwa, kin ji ko? Tare da kowane tsanani akwai sauƙi a bayan shi. Haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗa. Muddin zaki dangana al'amarin ki ga Allah, in Allah ya so ya yarda zai miki jagora kuma ya isa miki. Kin ji ko? Kar ki damu. Ba komai, Allah zai mana jagora insha Allah. Ci gaba da addu'a kawai.
Makira, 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 makira. Makira.
Sannan dai ya na ganki jikinki a sanye, Allah sa dai ba wata matsala bace take shirin kunno kai.
Matsala ce babba mana.
Wace irin matsala a Firdausi?
Kawu Babangida ne ya zo daga ƙauye. Wai matuƙar ba a samu wani yunƙuri daga gare ka ba, za su aurar da ni kuma komai na iya faruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma me ya zafi haka, Firdausi?
Babu abin da bai yi zafi ba. Wallahi Manir, kawu Babangida da gaske yake.
Har sai kin tsaya kina mai rantsa-rantse? Sai kin tsaya kina mai rantsa.
Yarinya ana mata magana amma ba ta jin magana iyayenta. Ina so ka tabbatar min da cewar kai ne Munir.
Ƙwarai da gaske ni ne Munir. Ni ne nake da niyyan aurenta.
Ina fatan ta maka bayanin halin da ake ciki.
Ta so yi min bayani kenan sai Allah ya fito wanka.
To akwai wani abu. Kana ji na? Akwai ƙwaƙƙwaran magana da muka yi akan wannan yarinya a matsayin mu na dattawa. Kuma ba za mu yadda mu mai da kanmu ƙananan mutane ba. Muna da namu sharaɗin. Idan kana buƙatar wannan yarinya, to sai ka tsallake wannan sharaɗin.
A sanar da ni kowane irin sharaɗi ne, in dai shi ne zai yi dalilin aurena da ita, ko mene ne zan yi.
Duk abin da kwana 30 bai baka ba, to kwana 30 ɗin fa ba zai baka ba. Ka je nan da kwana 30, duk wani tunani da za ka yi da duk wani shiri da za ka yi, ka yi don mallakar wannan yarinya. Amma matuƙar ka ɗora a wannan kwana 30, to kar ka zarge mu, kar ka ce laifinmu ne, sai kai kuka da wannan kwana 30 ɗin. Ina fatan an gane.
Duk wuya ko tsanani watan wataran za ya wuce. Makira, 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 makira. Makira.
Muhibba, zo ki shiga da ruwan nan.
Salamu alaikum. Kin sa abin da ya kawo ni? To ba abin nan saba zuwa in faɗa ne zo yi ba. Abin da zo in gaya miki shine wannan gida yake gani na sai da shi. Kuma me shi sati 2 na ba ya bani cewar wanda duk yake gidan isa ka ba ya fita. Sai da idan mugunta zaki mu to wannan kuwa kuma ki sani a garin mai unguwa akai komai an rubuta takarda da shidu da komai. Shi dai idan mugunta zaki min je ka saba to wannan ku babu ruwana.
Alhaji, dama ai na so in zo tun kwanaki in gaishe kan baka haƙuri. Ka ɗan ƙara mana kwana sati 2 haka. Da Allah Alhaji.
Ayya yaushe ai wanda zance ya ƙare, ai ya ƙare, ai ba zai yiwu ba. Sai dai idan mugunta zaki min da kika saba to wannan kuwa iya haƙurin da zan yi din na riga na yi wallahi, amma wallahi ba zan ƙara ba ruwana. Sai dai in mugunta zaki min wannan kuwa ki tattara ki san in dire miki babu ruwana. Kin ga tafiya ta.
Alhaji.
To me zan miki?
Sakin ƙwayar idaniya.
Sai dai mu gode wa Allah. Haka Allah ya so ganin mu. Kuma mun gode masa da ya bar mu a da rai da lafiya. Muna cikin kuma rayayyu.
Kuma rabuwa da Firdausu ba abu ne fa da ya kamata a ce na yanke hukunci kai tsaye ba.
Wani abun haka yake zuwa Manir. Babu yadda za a yi da shi sai dai a yi haƙuri. Ka yi haƙuri, Ubangiji Allah ya zaɓa maka wacce tafi ta kawai.
Kuma abin da nake so ki gane fa shine Firdausu nan tana ƙauna na, tana so na tsakani da Allah. Bai kamata a ce na yi saurin rabuwa da ita ba. Ya kamata a ce na jajirce a kanta dai har dai in ga yadda abin zai kaya.
Kada ka manta fa Manir. Daga yanzu zuwa kowane lokaci za a iya zubar mana da kayanmu a waje. Saboda ɗazu-ɗazu nan mai gidan nan ya zo ya ce ya ba mu nan da sati 2 mu nemi gurinsa ba.
Kuma wannan ma yana daga cikin lissafi na. Kuma zan yi ƙoƙarin in je in samu shi Malam Burema, roƙe shi ɗan ƙara mana wasu kwanaki.
Kuma ka san da cewar Malam Burema ya zo ɗazu? Ya ce ba sa buƙatar kuɗinmu. Sun riga sun sai da gidan nan. Kuma sababbin wayanda suka sai gidan sun ce suna buƙatar gidan nan da sati 2.
Amma ku abin nan da mamaki. Mun fa haɗu da shi amma bai sanar da ni wannan maganar ba.
Da dukkan alamu ni ma suke kawai su tozarta mu su ci mutuncin mu. Amma ai ba a taɓa bada notice a sati 2 ba.
Wace ce Muhibbat a cikin ku?
Ni ce.
Ok, ta ce ki shiga. Banda ke. Banda ke. Ta kaɗai ba da umarnin ta shiga. Mero? Yallaɓai ya ce da ni na karɓa masa lambar ki, amma kuma ban da masaniyan dalilin haka.
Ba matsala. In kina buƙatar haka sai in baki. Me? Bari in sa.
Lafiya lau. Wallahi alhamdulillah. Ya gida. Kin san dalilin da ya sa na kira ki nan? To, abin da ya sa na tura aka kira miki ba wani abu ba ne, ha? Tun lokacin da kika zo interview, na ga wata sura na ga halitta. Annashuwar da take fuskarki sai ta firgita ni, kuma ban ƙara ganin wannan fuskar ba. Wannan ta sa na je na sa aka ƙwaƙulo min inda kike na ce a kira miki.
Na yarda ina jin wannan kalma. Ai wannan tsohon kalma ce a gare ni in dai wajen yabon halitta ta ce, har ba na ƙaunar jin ta mai kwata. Babu wata sabuwar kalma yanzu a rayuwata wanda nake son in ji mafi daɗi iyaka in ji an ce na samu aiki.
To, wannan abu da kika faɗi gaskiya ne. Amma ina son ki sani ni da na kira ki yana ɗaya daga cikin damuwata ne ma. Abin da nake so da ke, ni da kike gani duk wani abu da kike so daga gurina zan baki. Ni ɗin nan zan miki hanyar da zaki samu kuɗi ki taimaki ƴan uwanki. Maimakon a ce ki an taimake ki sai dai ki taimaki wasu. Ha? Wannan ba wani abu ne mai wahala. Za ki so ki ji an ce yau kina Dubai, kina China, kina America, kina Ingila. Amma hakan ba za ta samu ba, dole sai kin bani haɗin kai. Kin san ni a tsari na bana rowa sai dai an mun rowa. Kuma kina ganin yanzu kyakkyawar mace kamar ki, ai ba za ta rasa abin yi ba.
Ban taɓa tsammanin idan mun keɓe ni da kai irin wannan zantuttukan za ka bani.
Bar wannan zancen ma bashi gaba ɗaya, ba na son ji, bashi kawai.
Ok, shikenan na bashi. Bari zan tafi. Allah ya kawo miki sauƙin lamarin.
A'a, tafiya zaki?
Makira.
Yanzu ba za ki taimaka min ko da wani abu ba?
Ai ba abin da zan iya miki wanda ke baki wa kanki shi ba. Kar ki manta Mahibba, kin fi ni dama da samun hanyar da za ki iya fitar da ku daga wannan matsalar.
Duk wuya ko tsanani watan wataran za ya wuce. Makira, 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 makira. Makira. Har sakin ƙwayar idaniya ya samu rauni, tabbatar kunci a zuciya fuska ta yi nuni. Makira hali na gaibu ne ido baya gani. Ta tawa wani gaba bai kyau Allah masani ko me halin kayar rage Allah na gani. Dina makirci da ni nan ce cikin zamani.
Kin ga abinci can na haɗa mana a danin, ki tashi mu je mu ci.
Har yanzu hankali na ba a kwance. Har yanzu zuciyata ba a natsa take ba. Ta ya za a in miƙe a gidan da na san korata za a yi? Maryam, ban da amfani wa kaina, balantana wani. Ta yaya kike ganin hakan mai ɗaurewa ne?
Ɗorewar abu da rashin ɗorewar abu duk na Allah ne. Me zai sa ki rinƙa gina tunaninki akan abin da bai faru ba?
Maryam, na san ni korarriya ce a cikin gidan nan. Na tabbata miki da Manir ba zai taɓa bari in zauna a cikin gidan nan ba. Zan ci abinci.
Duk rashin tunani da rashin sanin ya kamata irin nata, amma har ita tana gane abin da ke kika kasa fahimta. Wannan shine ke nuni da cewa tunaninki ya yi kaɗan.
Munir, don Allah ka yi haƙuri, ka yafe mata, kar ka bari shaiɗan ya tasiri a zuciyarka.
Neman sauƙi gare ta shine aikin shaiɗan na farko. Duk wata masifa da wata bala'i da take addabanta ba daga ko'ina ba ne, daga wurin Ubangiji.
Ya kamata ka tausaya mata, ka duba halin da take ciki. Ba ta fada inda ya rage mata sai nan gida. Ba ta da wani muhalli, ba madogara. Duniyar nan gabaki ɗaya ta bata abin nan.
Za ki hana Ubangiji ya yi ikon shi ne a kanta? Za ki hana? Wannan ba ta ga kashi ɗaya na masifa ba. Ina mai tabbatar miki kafin ta bar duniya sai ta ga abin da ya fi wannan. Ke kina da wani abu ne muhimmi da ya kawo ki gidana?
Ina da shi. Na san ban cancanta ka yafe min ba, amma ina son ka dubi Allah, ka dubi Annabi, ka furta kalmar yafiya a gare ni, ko da zan samu sanyi a cikin rayuwata.
Har abada bana tunanin wata kalma ta kirki za ta iya fitowa daga bakina a kanki ba. Bana tunanin wannan rana. Abin da ya kamata ki soma tunani shine inda za ki nufa daga nan.
To amma dai ai ya kamata.
Kada ki yadda ki furta uffan akan tsakanina da ita. Ke kuma kafin in dawo kada ki yadda in zo in same ki a cikin gidan nan.
Babu kuma Maryam. Maryam, na gode, Allah ya saka da alkhairi da irin tarbar da kika.
Ki haƙuri. Allah gafurur rahimun ne. Allah mai yafiya ne. Allah zai iya yafe miki laifinki ko da girman zunubinki ya fi ƙarfin girman dutsen Uhud ne.
Kin yi iyayenki, Allah ya saka da alkhairi. Ni zan tashi in tafi. Wataƙila Allah ya fi son ya ganni a haka. Da yayin niyan karɓan tubana, da tuntuni ya amsa.
Ki haƙuri. Rifat! Kina ji ko? Zo mu je in kai ki ɗakin yara ki zauna. Ba inda za ki je. Kin gane? Ki yi haƙuri kafin in shawo kan shi.
Makira abin faɗa dole a rai za a riƙe. Duk wuya ko tsanani watan wataran za ya wuce. Makira, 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 makira. Makira. Hasken ƙwayar idaniya ya samu rauni, tabbatar kun.
Ga abinci ko? To, ki ci sai mu ci gaba da labarin ki.
Bari kawai ci gaba da baki labarin.
Ina jin ki.
Ku yi haƙuri, ba wai yin kaina ba ne. Da kun bi umarnin kotu tun farko ma irin wannan ma abin ma ba zai faru ma daga kanku ba. Mu yanzu mun gama aikin mu, za mu je za mu isar da kotu saƙon mu. Officer, ku zo mu tafi.
A'a, dan Allah, dan Annabi. Dan Allah na ce, dan Allah.
Me faru? Me faru? Me faru ma?
Ga ruwa ya fama ta ga ruwa ya fama ta ko Allah zai sa ta farfaɗo.
Umma. Umma.
Subhanallah. Kunga za a kai ta gidana a yanzu. Kunga za a kai ta gidana yanzu kafin abin da shawara ta bayar to gaban Allah ya kai mu. Ku taso mu tafi gidana.
Wallahi Muhibba, da ni Allah ya mallaka wa irin surarki, da tuni na mallaki abin da nake so. Don kuwa a yanzu duniyar ta kyawawan mata ne. Karatu a wajen mace ya daɗe da zamowa kayan ado, ba kayan da zai mata amfani ba. Za ki iya yadda da ni idan kika yi la'akari da irin wajajen da na raka ki interview, aƙalla fa kin yi a waje sama da 10, amma har yanzu aikin bai samu ba, ba don komai ba sai don kin ƙi tafiya da zamani. Da za ki ba su abin da suke buƙata, da a yau innan takaddunki sun zama masu amfani, ke kuma kin zama ma'aikaciya.
Makira, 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 makira.
Wata yarinya ce take buƙatar ganin ka.
A ce ce wannan?
Ta ce a ce da kai sunanta Muhibba.
Ah, Muhibba ta ce? To maza aje a ce ta shigo. Ha? Eh, a ce ta shigo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhibba? Lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Alhaji, ina cikin matsala. Na san kai kaɗai ne za ka iya cire ni a cikin wannan matsala.